Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Cizon yatsa, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Yayana celebrity ne da dukkan alamu. Ka shiga Hollywood ne? Cewar Jamal abin yana ƙara burge shi. Nafi ya ce da murmushi. Hajiya Manga ta girgiza kai na rashin yarda, anya Arkam. Tufa yadda wata ta kusa shiɗewa da ihun ganinka. Haɗuwa ce kawai suka gani tsagwaranta ko bros. Jamal ya ce yana leko da kansa gaba tsakaninsu. Actually, I used to be a singer, amma yanzu na daina. Idanun Hajiya Manga kamar su fito, waƙa Arkam wata iri, irin wadda 'yan mata ke yanyame ku kamar kyankyasai. Dariya suka yi shi da Jamal, ya roƙe ta da ta bari sai isa gida. Tafiyar minti 45 ta kai su gidan nasu. Abu Usama da matarsa da ɗansu suna gidan, ta jera komai akan dining table ana jiran isowarsu. Tarba mai kyau ta yi wa Hajiya Manga kamar sun daɗe da sanin juna. Irin gaisuwarsu ta runguma mutum a sumbaci kumatu hagu da dama ta yi mata. Kayan su Arkam ya kai ɗaki tun da duka yunwa suke ji, suka zazzauna kewaye da table ɗin. Arkam ya sake gabatar da Abu Usama, Usama da Rukusana ga iyayensa, da Turanci suke maganar yadda kowa zai fahimta. Abu Usama ya taimaka min sosai a lokacin da rayuwa ta cikin mayuwacin hali. Baffa ya gyara zama ya kalli kowa a wurin da murmushi. Duk wanda ya taɓa taimaka maka ko na rana ɗaya ne, Arkam, ya cancanci mutuntawa da karramawa daga gare mu. Ni da 'ya'yana da jikokina muna farin cikin samun ku cikin ahalinmu. Abu Usama hannu ya sake miƙa masa suka gaisa. Rukusana kuwa hawayen daɗi take yi saboda yadda fuskar Arkam ta cika da annurin kasancewa wuri guda da iyalinsa. Suna gama cin abinci Hajiya Manga ta ce za ta yi wanka. Arkam ya kai ta ɗakin da ya tanadar mata, ya samu wuri ya zauna. To fita mana in shiga wanka ko? Zan jira ki nan na ban gaji da kallon ki ba, ya kishin gida akan gadon. Ya haƙuri, ni ma ba gajiya ne ba, ina shiryawa zan fito. Tana fama da shi sai ga Jamal da zuwan sa, tsalle ya daka ya faɗa kan gadon. Dan Allah ku fita, jikina har kaikayi yake min. Babu wanda ya motsa, idanu suka zuba mata tana ta faɗa suna dariya. Gani ta abin nasu har da zolaya ta ɗauki tawul ta buɗe ƙofar ban ɗakin za ta shiga. Arkam ya ce, nan na ina Tauhida? I was hoping to meet her. Zo mu je na nuna maka hoton ta, cewar Jamal yana jan hannun yayinsa. Hamdan kasiran ɗayyiban mubarakan fihi, Allah ka cancanci kaɗaita da bauta. Ya zul jalali wal ikram, Hajiya Manga ta faɗi ta kai sujjada ga sarkin sarakuna tana miƙa godiyarta da ya nuna mata wannan rana. Laptop Jamal ya ɗauko daga jakarsa ya kunna ya buɗe wata folda da ya saka wa sunan Tauhidat saboda hotunanta ne a ciki. Wanka ya shige bayan ya tura laptop ɗin gaban Arkam, zama ya tankwashe kafarsa ɗaya akan gado ɗayar kuma tana ƙasa, ya buɗe hoton farko. Tana tsaye a jikin mota ita da Papa Abayomi zai kai ta makaranta aka ɗauka. Murmushin nan da baya rabo da fuskarta take yi wanda ya bayyana siririyar wushiryarta. Kasa yin gaba yayi yana ta kallon kyakkyawar fuskarta. Hoto na gaba da ya danna sai da zuciyarsa ta tsaya cik na wucin gadi. Tsigar jikinsa ta tashi lokaci guda, a tsaye take a bayan nan ita kuma tana zaune. Tauhida ta zuro hannuwanta ta wuyanta ta ɗan kwanto tana dariya. Breathtaking, ya ce kamar wanda ya kai tsere saboda irin bugun zuciyarsa. Ba wai kyau tafi kowa ba, amma ya rasa me ya taba shi tun ranar da ya ji muryarta. Washe gari da ya kira Hajiya Manga sai da ya neme ta suka gaisa. Yau kuma daga ganin hoto tana neman kurɗawa inda bai sani ba a cikin jinin jikinsa. Gaba ya yi da sauri amma bai tsira ba. Daga hotunan fuskarta a sake kamar gonar auduga. A wurin Jamal ya fito ya same shi. Bai san muryarsa ta shaƙe ba, can ƙasa ya tambaye shi me yasa ba su zo tare ba. Kafin ya bada amsa Hajiya Manga ta kwankwasa musu ƙofar ta shigo. Ko zama bata yi ba ta hango hoton da yake kallo. Kaga Tauhidan nan na ko Arkam? Yarinyar nan ta rage min kewarka fiye da zato. Jamal ya ce, to dai kana ki yi mana kuka. Ya jiya yana kallon Arkam, in faɗa maka ko kai da ake ta neman ka baka kai Tauhida matsayi ba ba. Ita ce number one a zuciyar nan na. Na bar mata in dai ba kai tafi so ba, cewar Arkam yana dariya. Zama ta yi ta faɗa masa yadda ta haɗu da Tauhidat, ta kare da cewa a matsayin yana ɗauke ta kuma Jamal yana mutunta min ita kamar jininsa. Dan Allah kai ma kada ka yi mata wani abu na kaskanci saboda tana yar direba. Na daɗe da son ya bar aikin amma yaƙi. Ni kuma ina tsoron matsa masa ya ce zai tafi da ita. Jamal, da gaske ta fi son ta. After all these years, baki tambaye ni komai ba.
Sai hirar Tauhida, Arkam ya ce yana sake kallon hotonta. Dariya suka yi, sannan aka koma falo inda aka baje kolin hirar yaushe gamo. Abu Usama da iyalansa sun tafi. Haji Lawali ma sai ya fake da gajiya ya gudu hotel ɗinsu ya bar iyalinsa keɓe. Arkam bai ɓoye musu komai ba na rayuwarsa. Tun ranar da ya baro England, Hajiya Manga tun tana kuka sai ta koma gyaɗa kai kawai. Babu abin da ya fi bata tausayi kamar irin rayuwar da ya yi ta kunci kamar maragata. Batun waƙa kuma tun da ya ce ya daina ta ji daɗi sosai. Sana'a irin wannan a ƙasar da addini ba shi da muhimmanci sai wanda Allah ya tsiratar. Rayuwa ce bahaguwa mara alƙibla ake yi. Babban abin da ya tayar mata da hankali ko bai wuce sunan Madan Zainabu da ya ambata a matsayin mai ɗaukar wayarsa ba. Rike baki ta yi cike da matuƙar mamaki tana kuka, "Baffa, ka ji abin da yake cewa, Zainabu fa." Kasa karasawa ta yi saboda ranta ya kai kololuwar ɓaci da wannan cin amana. Lallai Alhaji Aure ya nuna mata har yanzu ba ta kama kafar yakarsa ba. Shekara da shekaru tana tafin hannunsa a dalilin Madan Zainabu bata sani ba. Wannan abu ya yi mata mugun ciwon da ya sanya ta tafiya ɗaki ba shiri da banko ƙofar. Allah sarki rashin sani.
Jiki a sanyaye, su ma suka shiga ɗaki. Dare ya yi sosai, saboda haka Arkam sai ya bar wa Jamal da Baffa ɗakinsa, shi kuma ya dawo falo. Da suka damu da ya dawo ɗakin ko a ƙasa, Jamal sai ya yi shimfiɗa, sai ya ce ƙaramin sauti ke ta da shi bacci. Bai daɗe da kwanciya ba akan doguwar kujera Hajiya Munga ta fito ta gan shi. Ta riga ta yanke hukuncin yadda za ta yi da Madan Zainaba, shi yasa ta saki ranta akan ta, ba za ta kuntata wa zuciyarta a lokacin farin cikinta ba. Kana nan da rashin son kwana da mutane ko? Ɗauko kansa yi daga kan throw pillow ɗin kujerar yana so sakiya. I don't feel comfortable. Zama ta yi a wata kujerar suka da Sahira, idan ta ya soye saboda bambancin lokaci. Ba su suka kwanta ba sai bayan sun yi sallar asuba. Daga ranar aka ijiye kuka da bakin ciki suka sake suna jin daɗin kasancewa da juna. Kullum sai Arkam ya kai su yawo, aminansa Thomas da Shaw sun zo har gida gaishe su. Jamal ya sha mamaki har da sakin baki da ya ga bidiyo ɗin wata waƙa da yake yawan sauraro a gida, ashe su suka yi. Nan fa ya makale wasu Josh, barkwancin sai sa suka saba cikin ƙanƙanin lokaci. Bayan sati ɗaya Arkam ya koma aiki, amma yana dawowa gida zai tare a wurin mahaifiyarsa. Yau kwanan su 10, kuma suna shirin tafiya idan sun cika sati 3. Tafiyar tasu dole ce saboda wata shari'a da dole Baffa ne zai yi zaman ƙarshe da mutanen ya yanke hukunci. Babu dalilin a ce wanda ta zo jinya ya koma gida ita tana nan, sai zargi ya shigo tsakani. Arkam tun yanzu ya fara damun ta kuwa akan yadda zai ci gaba da rayuwa idan sun koma. Nan da wata 2 insha Allahu zan dawo, ka ƙara haƙuri har mu san abin da ya kamata mu yi. Ni ma ina son ka je gida ko dan dada. Suna wannan hirar waya da shigo mata da sunan Hajiya Lami. Murmushi ta doka saboda tun ɗazu take kira yau bata ji muryar Tauhidat ba. Ƙememe ta ƙi yarda idan sun je Gomban ta kwana a gidan abokin babanta makocinsu. Ba ta son yar ta takura. Hajiya Lami ma tana shan kashe da akan a kula da abincin da za a bata. Ita dai dariya take yi akan wannan uwa da yar. Sai da suka gama gaisa Hajiya Lami ta tambayi jikin Baffa, sannan ta soma tsokanar ta akan Tauhidat. Kafin ta bata, Arkam da ke gefe yana ji ta soma hira da ita ya kwaɓa mata fuska tare da tara hannuwa kamar mai roƙo. Dariya ma ya bata kamar wani ɗan almajiri ta mika masa. Yana karɓa ya zame daga zaune ya kishin gida akan kujera ya saka speaker. Kai tsaye sai cewa, "Na yi miki laifi ne you don't even ask for me?" Da muryarsa ta gane shi duk da sau ɗaya ta taɓa ji. Murmushi Tauhida ta samu kanta da yi. La ɗayan ka yi haƙuri. Ina cewa Nanna da Jamal su gaishe ka. Me yasa ba za ki gaisa da ni ba sai baƙo? Ba na so, ka yi haƙuri, Tauhida ta ce a sanyaye. Hajiya Mun ga kuwa dukan kafaɗarsa ta yi ta miƙa hannu. Kai ba ni wayata, ya za ka tsare min yarinya da rigima saboda ka dawo gida a gajiye? Rabu da shi kin ji ko? Sai da ya matsa can gefe riƙe da wayar ya ce, ni ma ki dinga kira na, I am your brother too. Zan karɓi namba ɗin ki wurin nan, ai ba ni da waya. Ka bari ta dawo sai na dinga kira da wayar ta har sai ka gaji. Seriously, Nanna wai bata da waya? Kai ta gyaɗa masa tana cewa sai ta karasa secondary. Ya ce da Tauhida, I will send one for you with Jamal, okay? Ba wai turancin ba ne Tauhidat ba ta ji, sai dai accent ɗinsa ya bambanta da irin turancin da ta iya. Ko kaɗan bata gane me ya ce a ƙarshen maganar ba. Ƙasa ta yi da murya, ko me ya ce? Sai kuma ta ɗaga murya yadda zai ji ta ce alamun bata ji me ya ce ba. Hajiya Munga ta tuntsire da dariya. Kana magana da hanci yaushe za ta gane? Mu ma nan wahalar da mu kake yi, Hausa da Turancin duka da hanci suke bata. Dariyar Tauhida ta ji ya bata fuska ya ce, mi na yi?
Tauhida ta waya zai saya miki cewar waya zai saya miki, cewar Hajiya Manga. Bakin ce sai kada ki ki karɓa, ai yayanki ne. Kai kuma ba ni wayar kai naka wuri sosai ya haɗa ni ban gama ba. Murmushi dai tana jin daɗin yadda yake nuna damuwarsa akan kanwar tasu tun kafin su haɗu. A haka aka ƙare hirar su uku. Tauhida ta sake sosai saboda tana jin muryar Nanna, shi kuma Arkam yadda suke hirar ne yake burge shi, haka kawai yake son muryarta da fuskarta. Laifin daɗi ƙarewa. Kamar kifta ido da buɗewa haka sati 3 suka wuce. Arkam tun asuba ya koma ɗakin Hajiya Manga ya hana ta komawa bacci. Gani yake kamar idan sun tafi shikenan zai koma gidan jiya. Da wannan tunanin yake kwana yake tashi. Ta yi iya bakin ƙoƙarin ta wurin kwantar masa da hankali da alƙawarin ba za ta ɗauki lokaci ba za ta dawo, amma jikinsa ya yi matuƙar sanyi. Kan sai ya ɗora akan cinyarta tana jin saukar hawayensa akan rigarta. Namijin ƙoƙari ta yi ba ta son ta ƙarasa karyar masa da zuciya ta hiɗi yana ta kuka. Kada ki manta da yi min addu'a kullum. Wannan dole ne, kana ƙasar nan da ba mafaɗi ga kawunan ku idi, ai dole na zage na dage. Dago kai yayi ya kalle ta, nan na me kike gani reason ɗinsa na yi min haka? It is not like muna neman wani abu a wurinsa. Sannan ya ƙara da cewa idan kin koma ki kashe auren fa. Sama ta kalla tana ƙoƙarin mayar da kwallarta, ban sani ba harkan. Duk da hani ina ji a raina kamar akwai wani abu tsakaninmu da shi da ba mu sani ba. Kaina a kulle yake. Dubi dai yadda ya lalata min yaro. Hajji Lawali ya ce Tony da bakinsa ya faɗa masa shi ya sa shi koya wa Jamal shaye-shaye. Zuwan mu nan ne ya hana shi yi saboda ganin ido. Amma ƙaninka ko kashin awaki aka ce zai bugar da shi fes zai tura a baki. Wani daɗin abun haushin kuma da yake damunsa shine ganin ko kaɗan Jamal ya ƙi yarda da cewar Alhaji Audi baya son su. Jiya kamar ta doke shi da safe har ya fashi. Sai da suka yi la'asar a gida sannan suka kama hanyar airport. Abu Usama da iyalansa sun zo sun yi masa sallama. Aka rabu ana kewar juna. Bayan sun isa an gama duba kayan su, Arkam ya shiga mugun tashin hankali. Yau da yake ya saka hula ya kuma rufe rabin fuskar sa ya tsira daga mutane, kuma ya samu damar kukansa na zuci da na zahiri a ɓoye. Rabuwa ce mara daɗi cike da tsoro da fargabar ko za a sake haɗuwa. Duk wanda ya ga yanayinsa dukkansu sai sun bashi matuƙar tausayi. Tsayuwa yana ɗaga masa hannu har suka ɓace wa ganinsa. Ƙauyen da soye mace ce durƙushe a gaban murhu tana ta hurawa da baƙi da ƙasan zanenta, amma wutar ta ƙi kamawa sai uban hayaƙi. Dududu bata haura shekaru 35 ba, amma wahala ta yankwane ta tamkar wadda ta baiwa 40 baya. Dago kai ta yi, idanu jajir, hanci na yoyin tsinkakkiyar majinar wahala, ta kira ganinta da ke yashi akan wata guntuwar ragowar tabarmar kaba. Mammalo, a gaza min da kirare ko na samu wutar nan ta kama mana, ta ce tana miƙewa tsaye da ƙyar. Siririya ce sosai ga rashin tsayi, tana sanye da ɗan kwali da zanin atamfa daban-daban da ta yi ɗaurin ƙirji da shi. Hakan shi ya ƙara bayyana tudun cikin jikinta da ya kusa cika watannin haihuwa. Yaron da ta kira Mammalo shi ma babu jikin, zafi ya ishe shi, daga shi sai ɗan buje yake kwance. Cikinsa a dame kamar zai haɗe da bayansa saboda tsabar yunwa. Bata fuska ya soma magana da ƙunƙunin da bata iya jiyo shi. Dan gwafar ubanka, baka ji na ne? Idan wutar ta kama na dafa waken ba har da kai za a ci ba. Dogon numfashi ya ja, sannan ya tashi zaune yana numfarfashi. Ke ko yaya uwa na babu lamuni cikin lamuranki, banda rashin tausayi, ina ni ina neman kirare yanzu. Waken da ta zuba a tukunya ta kamfato a tafin hannunta ta watsa masa, sai ka ci a haka tunda ba za ka iya fita ba. Tausayinta ya ji ya miƙe ba don ya so ba, ko riga bai saka ba ya fita cikin ƙanƙanin lokaci ya haɗo ƙananan itatuwa ya kawo. Da ƙyar yayi uwa ta samu wutar ta kama ta dafa musu waken da aka ba su zakka daga gidan sarkin noma. Man kwantarola ta ɗiga musu a kai ita da ƙanan nata da guntun gishiri suka hauce hannu baka hannu ƙwarya. Wata muguwar gyatsa Mammalo ya saki bayan ya gama ƙora waken da ruwan da ya sha daga wata tsohuwar buta. Alherin Allah ya kai wa sarkin noma da iyalansa rabo kuma Allah. Hannu ta ɗago masa da sauri, to mara mutunci, zaka fara ɗiban albarkar ne saboda ka ƙoshi ko? Dariya yi, kamanninsa da ita na ƙara bayyana dan jikinsa iri ɗaya, baƙaƙe sirara marasa tsawo. Ɗiban albarka? To faɗin gaskiya. Ya sun kwana biyun nan da babu abin ɗora a gidan nan na galabaita, ko kin san ko ga Idi ba na iyawa idan na je tsugunno. Haka zan gama nishi na tashi babu komai a cikin, to me zan fitar? Tusa wannan hegiya haka nake fitar da sautukanta kamar busa sarewa, amma babu hamami dan bala'i. Harara ta maka masa duk da ta san gaskiya ce yake faɗa. Idan baka iya zaman gida na ai muna da yawa Yayin naka ka koma gidan masu arziki inda ba a kwanan yunwa. Ba nufin sai bata mata rai ba, duniya kawai yanzu ba shi da kamar ta. Sauran yan uwansu suna gudun ya zauna musu a gida saboda ƙiriniya da ɗaukar magana. Uwani ko da suke sakwanni da shi ta ce ta ji ta gani. Innarsu ta so autanta don ba ta raye, bai kamata zumunci ya yanke ya rasa wurin zuwa ba. Matsalar ta guda a gidan aurenta, mungun talauci da ya yi wa mai gidanta ƙawanya da babu ta addabe shi, ya sayar da kazarsa ya je gidan wani malami neman sa'ar arziki. Malami ya dafa 'yan canjin ya ce masa iyalinsa ce mai farar kafa, sannan ya haɗa masa da wurin arziki. Rabo na jin haka bai ƙara sati bai dan ƙara mata saki, ya kuma tattara komatsansa ya bar garin. Gidan ma bar mata ya tunda yana hasko arzikinsa, wuyarta dai yayi nesa da ita ya samu damar yin wuridinsa. Idan arziki ya zo sai kowa ya yi mamakinsa. Daga ita sai ƙaninta a gidan, sai kuma cikin da ya bayyana bayan tafiyar Rabu. Su kam sun wuce ajin talauci sai fatara, ba su da komai sai abin da Allah ya hore musu a rana. Tun suna yawon zuwa gidajen yan uwa da tsakar rana daidai lokacin cin ɗumame, har dai gori ya hana su fita. Wani akwai bakar zuciya, habaicin yan uwanta ya sanya ta daina zuwa duk da yunwar da ke sasakar su. Mamalo kuma dama malalaci ne, bai iya komai ba sai yawon gidan kallo. Ya ɗane bishiyar darbejiyar wajen wurin yana kallo a ɓagas shekarunsa 22. Yana son yayarsa kamar rai, duk da faɗa suke kullum kwanan duniya.
Haƙuri ya bata, ta kuwa sauko tun da tsakaninsu ba ta ɓaci. Sako mata zancen tafiyarsa birni a karo na biyar cikin satin nan, ta kuwa sake haɗa fuskar nan kamar ba ta taɓa dariya ba. Yadda Rabo ya guji mai farar kafa, kai ma gudu na za kai ko? Kwantar da murya ya kamar jikan maduka ya soma magiya da ban baki
yana nuna mata alfanun tafiyar. Ni fa na gama tsara komai, gidan kallon nan da nake zuwa ba banza ba. Kamar yadda na gani a wani fim, nima ina zuwa zan samu arniyar motar gidan masu kuɗi ta buge ni. Da sauri ta dafa ƙirji jin wannan rashin hankalin. Idan ka mutu fa za su biya diya, sai ki riƙe duka ki kula da kanki da jaririn da zaki haifa. Ko kwandala kika baiwa wani cikin siya ya talla, alƙur'an ban yafe ba, kuma sai na yi muku fatalwa. Baka da hankali. Idan kuma ka hada da yan yankan kai fa, kurwa ta kurke da nake miki bayanin masu kuɗi za su bige ni, daga nan mu je gidan sai yarsu ta makale min, a kai ruwa rana, ƙarshe a yi auren mu ni da ke mu wataya. Me ya kawo zancen yan yankan kai kuma? Dariya ya bata ko ashe har da aure? I lalle har an ɗaura ma na ta tare. Mamalo mijin Hajiya, ranka ya daɗe. Bai ji haushi ba, ya ci gaba da bayanin yadda zai je birni neman auren 'yar masu kuɗi. Ya tabbatar kyawunsa kaɗai ya isa ya janyo masa soyayyar yarinyar ko 'yar waye, kuma a shirye yake da ya jure duk wani wulakancin mahaifinta a dalilin talaucinsa kafin ƙarfin soyayyar ta ya sa a bashi ita. Tashin farko gida zai dankara wa yaya uwa ne, ya wadata ta da abinci, ita ma ta dinga bayar da zakka duk shekara. Abin da za ta haifa kuma zai kai wa matarsa, har ma ya ja mata kunne cewa idan ta wulaƙanta jinin yaya uwa ta wulaƙanta igiyar aurenta. Wata irin zabura da tsallen murna ya bayan ya gama shirya komai a cikin kunyarsa. Abu kamar wasa, karamar magana ta zama babba. Cikin wata guda sai da abokan hulɗar Mammalo suka san zai je birni. Ƙarya ya shata musu wai ya samu aiki ne a birnin tarayya Kaduna. Waɗanda suka san ƙarya ne sai ta dariya suna zuga shi. Bayan 'yan kwanaki kawai ya haɗa 'yan kayan sai yi wa yaya uwa na sallama. Ranar ta yi kuka, ta yi roƙo har da faɗa, amma ya dage cewa shi fa zuciyarsa tana ba shi lallai da arzikinsa zai dawo ƙauyen nan. Babu irin faɗi tashin da bata yi ba wurin hana shi, amma ya tubure. Babban yayansu ya ce a bar shi ya tafi, ai bari ba shegiya ba ce da ubanta. Idan ya kwana 2 kacal a birnin da kafarsa zai dawo gida. Tana ji tana gani abokan arziki masu jin daɗin shaftarsa suka haɗa masa kuɗin mota ya sanfi.
Ana saura kwana 2 Hajiya Manga su dawo a Bayomi da Tauhida suka dawo Abuja. Madan Zainaba tana ganin su babu lafiya. Ashe tana da ciwon shuga sai yanzu aka gane. Ga damuwar rashin waya daga uwar ɗakin ta saka a rai. A zatanta jikin Baffa ne ya tsanani tunda ba ta faɗa mata gaskiya ba kafin tafiyar. Sun saba duk inda ta je tana kiranta ta bata lambar wayarta. Jikinta har lokacin babu kwari, shi yasa ɗanta ya ce ta zauna, idan sun dawo zai kira ta ya sanar da ita. Bayan dawowar su Tauhida ta washe gari ta gyara ɗakin Hajiya Manga. Da nata babu inda bata share ta goge ba, tun daga falo har ɗakunan daban ɗakunan biyu. Abinka da ɗakin mutanen Maiduguri ba sa rabo da kamshin turaren wuta. Na safe daban, na yamma daban, su kansu uwa da 'yar sassanyar kamshi ya ratsa jikinsu. Tauhidar kam sai dai a kira ta babarbariyar Bayarabiya kuma Bahaushiya a baki, domin yaren gidan kenan. Da wuya ka ji Hajiya Manga na magana da yarenta in dai ba da Baffa ba. Jamal ba wani iyawa yayi ba, bare kuma Arkam da ya daɗe baya nan. Karfe 7 suke sa ran saukar jirgin kamar yadda ta sanar da Baba Abayomi a waya.
6:30 suna airport shi da Tauhidat a cikin sabuwar motar Hajiya Manga Element. Basu wani jima ba kuwa suka sauka, Jamal ta fara hangowa ya taho a guje har da buɗe hannuwa. Oyoyo Tauhidat sai tafi kamar zai rungume ta, Hajiya Manga ta janyo kular rigarsa ta baya. Dariya ya saka yana kyakyatawa saboda yadda ta haɗa girar sama da ta ƙasa tana faɗa. Kwana biyu mun yi missing wannan nan ko? Ya tambayi Tauhidat da ke taya shi dariya. Girgiza kai ta yi ta kama kunnuwansa tana cewa suna son mayar da ita kakarsa da ƙarfi da yaji. Baffa yana kallon yadda take faɗan, amma kana ganin ta kasancewa tana tattare da babban farin ciki. Shi da su Fafa a Bayomi duka murmushi suke yi lokacin da take korafin wai Tauhida ta yi duhu kuma ta faɗa ba za ta ƙara tura ta Gombe ba tunda babu kulawa yadda ta dace. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.